Wai Hausa ne suka ce wai kura ma ta san gidan mai babban sanda. Trump ne ya ba da umarni ma sojojin ƙasar American, sojojin ƙasar American suka nuna cewa ba za su yi wannan kasadar ba. Trump ne ya ce ya kamata sojojin American su je su yi rakiyan wannan jiragen domin su ga sun wuce ta Hormuz, amma kuma sojojin American sun ce ba za su yi wannan ba. Kuma kun san me dalilin da yasa ba za su yi ba? Suka bijirewa maganar Trump. Wato jama'a, har yanzu dai muna gaya muku fa, Iran tana yaƙi da hankalinku ne. Tana yaƙi da hankalin duniya ne. Har yanzu bata shiga hankalinta ba. Idan ta ce za ta yi aiki yaƙi da hankalinta ne, na rantse da Allah sai ta girgiza duniyan nan. A ɗazu-ɗazu nan ta ɓarar da jirage kusan guda biyar ɗazun nan da asuban nan, wato daga dare zuwa asuba kusan jirage guda biyar ta ɓarar da su. Wato ta yi amfani da missile da kuma jirage na ruwa, ta ɓarar da manya-manyan jirage na ruwa. Amma har yanzu fa kar ku manta fa, shi fa yanzu wannan ruwan da kuke gani na Hormuz, wannan ruwan da kuke gani fa, kar ku manta fa akwai bare ɗin Jamhuriyar Musulunci a ƙarƙashin ruwa, wanda a yanzu idan ta ce za ta fito a yanayinta ba a yanayinmu na duniyan nan ba ko, na rantse da Allah duk jiragen ƙasar Amerika da take ji da shi ta zo ta jibge na sojojin na komai, wallahi sai an neme shi an rasa. Lokaci ɗaya sai an neme shi an rasa, sai dai a ga kawai suna bombing suna fashewa ba a san dalili ba. Ai ta fito da bidiyon yadda ta ɗanɗana bom ga baki ɗaya. Wannan ruwan Hormuz da kuke gani fa bama bamai ne a ƙasansa ga baki ɗayansa. Kar ma ta yi amfani da missile ɗinta, kar ta yi amfani da sojojinta, eh, kar ta yi amfani da sojojinta da jiragen samanta, kar ta yi amfani, kawai ta bar ruwan empty ta ce ku zo ku wuce. Wallahi ba wanda ya wuce a wannan ruwan. Ta bar ruwan empty kawai, ta bar bakin gabar nan ga baki ɗaya kawai ta ce ku zo ku wuce, wallahi ba wanda ya zo wuce a wannan gurin. Amma ana gaya mutane gani suke yi cewa to a je a yi rakiya mana. Ai su sojojin sun san meye illa. Me yasa suka ja jiragen ruwan nasu ga baki ɗaya suka maida shi a bakin ruwan India? Da su bar shi a bakin ruwan Hormuz ɗin su gani. Ƙasan nan ga baki ɗaya bama bamai ne. Bayan bama bamai ne, akwai baran na ƙarƙashin ruwa, akwai makamin da su ba su gan shi ba, ba su ma san da shi ba, ba su san ma da kalarsa ba. Har yanzu ba a fara amfani da makamin ƙasar ruwa ba har yanzu. Amma ku zo kuna cewa to a je a buɗe hanya ko da ƙarfi ko da ƙarfi. Shi ya riga ya haukace ya kiɗime. Idan shi ya haukace ya kiɗime, ai su ƴan ƙasar da sojojin sun san wane ne ita. Kai kana ganin duk duniya in ba ƙasar Iran ɗin ba akwai ƙasar da za ta share sati 2 ana fafatawa da ita? Wannan mahaukaciyar ƙasar mamayar ba ta yi amfani da nukiliya ba, ko kuma ita kanta ƙasar Amerika ɗin ba ta yi amfani da nukiliya ba, saboda sun san yanzu wa'annan manya-manyan makaman da wa'annan ba komai ba ne a kusa a wajen Jamhuriyar Musulunci. Ta iya yiwuwa su yi ƙoƙarin fito da shi su yi amfani da shi, kafin su yi amfanin da shi su kuma su yi amfani da nasu kuma ya wargaza gidan nasu. Ha, ta zo musu da wani babban lamari ne, ta rikita musu tunani ne. Biyayyar ta zama dole. Yanda muke tunanin cewa za a yi yaƙin duniya na uku, za a mutu, za a yi, wallahi ba za a yi wannan ba. A haka, a haka, a haka, a haka za a kai ta ƙasa. A haka, a tsorace a tsoracen da kuma ganin yadda za a tara ita lokaci ɗaya, a haka za a kai ta ƙasa. Idan kuma suka ce za su yunkura da ƙarfinsu, wallahi kifar da su za ta yi lokaci ɗaya. Sama da shekara 2 kusan 3 muke ce muku a ƙasar Iran, Jamhuriyar Musulunci fa ba fa tana harar wannan ƙasar mamai, ita yaƙi take da duniya, ba ma ƙasar America ɗin ba, duniya take tunkara. Amma mutane ba sa ganewa. Amma da kaɗan kaɗan za a zo gurin, a ci gaba da addu'a. Ai ga ruwan nan kuma ga sojojin nan, su zo su wuce in sun isa mana. Kuma kullum ɓarar musu da jiragen suke. Har yanzu bata fara amfani da tunaninta da hankalinta ba. Da tunaninmu da hankalinmu take amfani wallahi. Duk lokacin da aka fusata ta, ta fara fitowa da hankalinta da tunaninta, ma'ana da abin ta kirkira, wallahi sai ta jijjiga duniya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu.
رايح يا آخر نبضة بقلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato hakika al'amarin Middle East ya taɓa wato economy na duniya, kuma ba komai ba ne ya kawo wannan bala'in duka sai tare Strait of Hormuz wato da Iran ta yi. Wanda a yanzu ƙasashen Turawa sun fara ji a jikinsu, kuma suna ta ƙoƙari su kawo yanayin yadda za a daina wannan yaƙin. Wanda idan ko ba a daina ba, nan gaba wallahi tallahi komai da komai da ka sani a yankunansu sai ya zama abun tsoratarwa. Wanda ta wani ɓangaren kuma su wato masana Amurka, ko kuma in ce wato jami'an tsaron Amurka, sun fara tsorata, sun fara gaya ma mutanensu musamman na yankin California akan lallai akwai tabbacin Iran za ta iya kawo musu hari a ko da wani lokaci. Sun firgice kuma sun ce ma al'ummansu su shirya. To hakika akwai abu ɗaya da nake so mutane su gane. Wato Iran fa ba ƙaramin ƙoƙari take a wannan yaƙin ba, saboda ba ƙaramin wato ƙasa ba ne za ta iya haɗa two nuclear power na duniya a ce tana yaƙi da su a lokaci ɗaya. America is one of the most powerful country a duniya idan aka zo ɓangaren wato yaƙi da kayan yaƙi. Sannan Isra'ila ma tana ɗaya daga cikin babbar ƙasa a duniya idan aka zo ɓangaren wato technology da kayan yaƙi. Amma haka Iran ta haɗa su dukkansu su biyu, wato tana yaƙansu. Wannan ai ikon Allah ne. Sannan ba ma wato su ɗin su kaɗai ba, Iran ta yi ƙoƙari duka bases ɗinsu na Middle East gabaki ɗaya ta tarwatsa su. Sannan at the same time radars da suke amfani da shi su iya detecting zuwan missiles da nasu idan suka harba, shi ma yanzu haka da nake gaya muku kusan guda 10 ba su babu labarinsu. Har ila yau kuma Iran bata tsaya a nan ba, jiragensu, tankokinsu na mai haka Iran take bambame su. Saboda me yasa? Su sani lallai sun taɓo abin da ya fi ƙarfinku. Wai ya kuke tunanin idan da a ce yaƙin nan tsakanin Amurka kaɗai da Iran ne za su yi? Ya kuke tunanin wannan yaƙin idan ya zama Iran da Isra'ila ne kaɗai za su yi? Donald Trump da kansa ya tabbatar da ba don sun shiga wannan yaƙin ba da Iran ta shafe Isra'ila a doron duniya. To hakika ku sani Iran tana iya gwargwadon ƙoƙarinta, kuma wannan al'amari ne na Ubangiji. Allah yana ƙaunarta, shi yasa Allah yake goyon bayanta. Kuma yanzu yankin Middle East dai yanzu tana neman tafi ƙarfin Amurka. Saboda idan kuka duba abin da former Secretary of State na Amurka ya fito ya gaya ma Donald Trump a matsayin shawara, ai ba ƙarya yi ba. Ya ce masa yanzu fa abubuwa sun riga sun taɓarɓare. Mu kwashi sojojinmu mu gudu mu bar yankin Middle East. Mu dawo gida sai mu sake sabon shiri, idan ma za mu koma sai mu san yanayin yadda za mu koma. Amma yanzu Donald Trump ina ga ya ɗauki wannan shawaran saboda suna tunanin yanzu gaskiya dole ne su cire sojojinsu ga baki ɗaya daga yankin Middle East. Ita kuma Iran dama abin da take nema kenan. Sannan ƙasashen Larabawan nan su ma sun yi ƙoƙari kuma suna da haƙuri duk da hare-haren da Iran take kai musu. Ba su yi wato yi tsammanin su ma bari su kai ma Iran hari ba saboda rigima ya tashi tsakanin ƙasashen musulmi. Sai suka ce su ba za su kai ma Iran hari ba. Iran kuma sai ta ba su haƙuri ta ce a mu bases na Amurka muke kai ma hari. Yanzu haka Iran ta ce duk wasu bankuna da yake na Amurka ne da wasu wato harkokin kasuwanci da yake na Isra'ila ne a wato Gulf zai ya zama target ɗinsu. Kuma ko da sun kai wayannan target ɗin, ba abin da ƙasashen Larabawan nan za su yi. Saboda Larabawan nan sun fahimci wani abu akan lallai idan har suka ce za su yaƙi Iran, to daga ƙarshe Amerika da Isra'ila duka za su koma gefe sai su ringa saida ma wannan kayan yaƙi, suna saida ma wannan kayan yaƙi. Wannan al'amarin ya sa suka ƙi shiga, wanda ɗaya daga cikin sanatocin Amurka ya fito yana nuna alhininsa na cewa lallai wato ƙasashen Saudiya wato da sauran ƙasashen Larabawa ba su da kirki saboda sun ƙi shiga wannan yaƙin. To a gaskiya Iran tana ƙoƙari kuma Allah yana ba ma Iran nasara. Wannan yaƙin ko ba daɗe ko ba juma Iran sai ta ci nasaranta, tunda ba wanda ya san iya adadin makaman da suka tara. Kada ku yi tunanin kuma saboda ana yaƙin nan Iran ta daina ƙera kayan yaƙi. A ko da wani kwanan duniya, dare da rana Iran ƙera kayan yaƙi take saboda ta kare kanta. Allah ya kare ƙasar Iran. Dukkan wata ƙasa kuma da take neman tayar da hankali a wannan yankin wato Middle East, Allah ya tarwatsa ta. Hakika ƙarshen wasu ƙasan ta zo, kuma hakika wasu ƙasan sun riga sun ji kunya. Ƙaramar ƙasa irin Iran a ce wai world power guda biyu, world power kuma nuclear world power guda biyu su tinkare ta suna mata lugudan wuta, ita ma tana ramawa, kuma har yau a ce babu nasara. Ai kun san al'amarin na Ubangiji ne. Allah ya taimaki ƙasar Iran da dukkan wasu wanda suke neman zaman lafiya, Allah ya taimake su.